Za a fara ɗaukar mataki akan 'yan daudin da suke ƙasar Najeriya. A wata shira da aka yi da wasu mahukunta 'yan daudin, sun bayyana cewa wannan matakin da za a ɗauka shine zai rage 'yan daudin Najeriya, sannan kuma zai sa wanda yake shirin shiga daudin ya fasa, da wasu hukunce-hukunce da aka tanadar wa 'yan daudin akan cewa in dai aka kama su. Mun zo muku da cikakkiyar fira da aka yi da wani mahukunta akan 'yan daudin. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu kunna muku hirar. Amma kafin mu kunna muku hirar, muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Ga bidiyon nan, sai ku kalla da idon ku.
To, alhamdulillah, in aka yi dokan, na tabbata a arewa dai mutane za su daddara sosai, domin ya zama doka in aka kama ka wata 6 a kurkuku, ko kuma ka ba da ka biya wannan, ka biya 500,000. Wannan tabbata zai dan taimaka wajen rage mana wannan matsaloli na 'yan daudu. Kudiri da muka kawo majalisa, kudiri ne da akwai act na majalisa ake kira na Same Sex Marriage 2013. To, shine muke so mu dan sauya wani dan mena ake cewa paragraph a cikin shi wannan act din. Kuma part da muke so mu ga cewa mun sauya shine part that has to do with cross dressing, wanda shine abu ne da zan ce to mu da yan arewa ne, kuma al'adan mu, wannan abu ya saba ma al'adan mu, kuma ya sa muka ga cewa ya kamata mu ɗau mataki a kai, mu yi amending wannan kudirin, wannan sashi na act na same sex marriage. Cross dressing, wato wanda namiji mai sa kayan mata, ko da dan sa kayan mata yana yawo da shi, ko ce dan daudu in ji Bahaushe, ana cewa dan daudu kenan, masu sa kayan maza, masu sa kayan mata. To, shine cross dressing, shine aspect da muke so mu ga cewa mun sauya. Kuma arewa mu ba al'adar mu ba ne wannan, ba ɗabi'a mu ba ne, it's not part of our culture na cewa kaga namiji ya sa kayan mata. To, shine dai wanda muke so mu ga cewa mun yi amending. To, yanzu ya yi passing first reading, akwai sauran aiki a gabanmu. To amma insha Allah muna sa ran zai tafi har first reading, zai wuce har a kai gaban shugaban kasa ya sa hannu a zama ya zama doka. A'a, mun a bill din mun ja layi a wannan cewa wanda suke yi don entertainment ba zai yi affecting ɗinsu. Yana nan a cikin bill din kuma a rubuce, babu masu entertainment a cikin wannan. A'a, ba za ta yi tasiri a kansu ba, domin ba mu duba wannan aspect na cewa ko mata da suke sa wannan ba. To amma mafi yawa abun da ne muka lura muka ga ya sa muka kawo wannan kudirin shine ganin cewa muna da matsala babba, musamman a are, musamman ya fi yawa a kudu ma yanzu haka. Kuma ganin cewa matasanmu, 'ya'yanmu suna ƙoƙarin kwaikwayo, suna gani kaman abu ne mai kyau sa kayan mata. To, na cikin abin da ya sa mu muka ce to wannan kuduri za mu kawo shi domin ya sauya wannan abu, ko kuma ce a canza wannan, a ja layi, a sa ya zama dokan ƙasa cewa namiji ya sa kayan maza, na mace ta sa kayan mata. Eh, gashi nan muna ganin su. Yanzu zan iya cewa arewa da ɗan abun ya ɗan ƙasa kaɗan. Da muna akwai 'yan daudu sosai, suna nan, za ka same su a gidajen rawa, gidajen menene, har ana zuwa ana kallon su. To, banda wannan kuma yanzu a social media akwai manya-manyan 'yan daudu da suke yawo da kayan mata, suke kwaikwayon ɗabi'un mata. Kuma wannan abun yana affecting matasanmu, yana affecting 'yan arewa. Al'adarmu daban da mutanen kudu. Yawa abu ne wanda na san mutanenmu a arewa za su ji daɗin wannan kuduri da muka zo da shi. To amma mutanen kudu ba za su so ba, domin su ba su ga laifi a cikin wannan ba, ko kuma al'adar su ta yarda da haka. To amma mu al'adar mu a arewa mun san ba ta yarda da wannan ba. To alhamdulillah, in aka yi dokan, na tabbata a arewa dai mutane za su daddara sosai, domin ya zama doka in aka kama ka wata 6 a kurkuku, ko kuma ka ba da ka biya wannan, ka biya 500,000. Ana tabbata zai dan taimaka wajen rage mana wannan matsaloli na 'Yan daudu, mutanen kudu kan na san ba za su so ba da yawa. Kuma mun gani, ko in ce na gani daga irin comment da ake kawowa social media da irin maganganu da kuma wasu 'yan daudun da abun ma ya so rai a can kudu da irin maganganun da suke yi. To amma mu ba mu yi don wani ba, mun yi don namu al'umman ne, don inda muke wakilta, don mutanenmu, don kuma arewa gabaki ɗaya.